Na'am. Ingantaccen hadisi daga Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi da Ma'azu suna kan abun hawa. Ma'azu yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Ma'azu." Sai Ma'azu ya amsa ya ce, "Labbaika was'adaika ya Rasulallah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce, "Ya Ma'azu." Sai Ma'azu ya ce, "Labbaika was'adaika ya Rasulallah." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ya ce, "Ya Ma'azu."
سيدي محمد آمين قطبي حبيبي.
Was'adaika ya Rasulallah. Har sai da aka yi haka sau uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma min abdin, ba wani bawa, ya shahadu an la ilaha illallah, da zai shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne, hatta a illa haramahu Allahu ala nar, har sai Allah ya haramta wa wannan bawa shiga wuta." Faƙala Mu'azu, sai Mu'azu ya ce, "Ya Rasulallah, afala ukabbiru biha fa yubshiru? Shin ba zan ba wa mutane labari akan haka ba, su yi farin ciki, a yi musu bishara?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Izan ya takallu, idan har aka sanar da su akan haka, za a sagarta wasu daga ciki." Fa akbiru biha Ma'azu inda mutihi. Ma'azu ya ba da wannan labari ne a lokacin da ya zo gargarar mutuwa, ta asiman, saboda tsoron azabar ɓoye ilimi. Allah ka yi mana muwafaƙa, ka tabbatar da imaninmu a zukatanmu, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV.